Duniya ta ishe ni, ba ta ma ko burge ni, kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu mai son kula ni, in na fito an ka gani, sai kaga ana nuna ni. Ina za na je, ina za na kwana, ina za na sa raina, da wa za na je a dare da rana, wa zan kai wa kukana? An yi min mugunta, an ɓata min budurta, na kamu da cuta, wayyo ya zana yi.
A'udhu billahi minash shaitanin rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a masu kallon mu, ina muku sallama na musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Ni ne yar wannan naku Hajiya Lami Babyface akan wannan dandali mai albarka na zamantakewan aure. Kun san lamarin aure ya ƙunshi abubuwa da yawa. Kullum na faɗi muku batun aure ba mu ƙarewa. Kowa ya zo ya yi nashi, kowa kuma da irin salon shi, kowa da yanda yake tafiyar da nashi. Haka ya yi ko ya kamata mu yawan ta bincike. ‘Yar uwa, in yanzu kika kama, ki kira ‘yar uwanki ta kama, ta buɗe talabishin ta, ga Hajiya Lami ta zo da sabon salo akan zamantakewan aure. In kun tuna wancan bakwai mun yi fira da Sheikh Malam Bama, bakwan ga kuma za mu ɗauko maudu'un kan batun zamantakewan aure. Wancan mako mun yi kan yanda ake aurayyanmu na ƙasan waje. To yau in Allah ya yarda batun yara ne, ya ake tarbiyyar da yaran. Kun ga mun samu abu biyu kenan cikin lokaci guda. Shi sa za mu je hutu, in muka dawo kun ji sauran bayani.
Duniya ta ishe ni, ba ta ma ko burge ni, kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu mai son kula ni, in na fito an ka gani, sai kaga ana nuna ni. Ina za na je, ina za na kwana, ina za na sa raina, da wa za na je a dare da rana, wa zan kai wa kukana? An yi min mugunta, an ɓata min budurta, na kamu da cuta, wayyo ya zana yi.
To jama'a, mun dawo, mun je hutu, mun dawo. Jama'a, kamar yadda na ɗauko muku kan batun renon yara na ƙasan waje a ƙarƙashin jagorancin wannan gida mai albarka na Gaskiya Plus TV. Shi sa ‘yar uwa ki yi ƙoƙari ki kira ‘yar uwanki ki ce lokaci ya kai. Mu zo muna tunasar da juna ne, muna falkar da juna. Wani ya ce ya sani, me kika sani? Abin yi bai ƙarewa. Kullum ya kamata muna sanin waɗansu abubuwa muna karawa da rayuwanmu, shi kaga komi ya muna daidai. Shi sa yau muna tare da Sheikh a cikin gida. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Malam Bama, sannu zuwa.
Sannu ka dai, Hajiya.
To Sheikh, wancan bakwai mun yi kan batun zamantakewan aure na kasan waje.
Na'am.
Ga yau kuma Allah ya kawo mu ranar Litinin, Za mu ɗauko maudu'u kan batun yara, yadda ake tarbiyyar da yara a can ƙasan waje.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, sayyidina Muhammad alayhi afdalus salatu wassalam, wa ala alihi wa ashabihi wa kullu man istanna bi sunnati ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, bayan dai gabatarwar da jama'a kun ka ji a wurin Ajiya, Ubangiji mu Allah ya kara mata daraja. Allah Ubangiji mu Allah ya taimaka mata a cikin wanga ƙoƙari da take yi na kawo mana wannan program. Allah ya saka mata alkhairi da dukkan masu taimakawa a samu wannan program. Ubangiji mu Allah ya taimaka musu, Allah ya saka musu alkhairi, kuma Allah ya dawamar da wanga program insha Allah. To, kafin da yi wani zance dai, gaisuwa zuwa ga dukkan shugabanninmu, mallumanmu na wannan gari mai girma. Ba za a iya ƙirga sunannakin malluman duka ba insha Allah, amma tun daga shugabanmu Dr. Sheikh Uthman Sharubutu da Sheikh Alhaji Umar da sauran dukkan musulmai baki ɗaya, muna muku sallama. Allah ya sa mu dace. Ajiya, mun yi zance ƙwarai wancan mako game da zamantakewan aure a Turai, musamman ma daga Amerika da yake wurin ne niki. A gaskiya mun kai lokacin da muka taba kaɗan game da batun yara, cewa rashin samun lokaci ma ma'aurata, wato da zamantakewan da muke yi ma juna, da saba ma juna, da kuma barin asali, kamar da na faɗi in mun tuna wancan mako, na yi zance kamar barin asali, kowane ne ya bar asali, abu ƙarshe ba zai same shi yadda yake son sa ba. Asali shine abin da Allah ya ce, abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce mana. Wannan shine asali. In mun bar shi, to bayan abin da zai zo daga baya, she shaitan ya samu ya shiga, shi ga kaman auratayyan mu ya soma karkata. Aka kuma shiga ya shafi yara. To, gidan da za a samu aure ba kyau duka, mafi yawa daga Turai ana samun 'ya'yan kuma suna bacewa, ma'ana ba su samun tarbiya yanda ya kamata. Saboda me? Saboda ai she umma da baba ke iya su zauna su ɗauki tsari yanda za a yi a tarbiyyatar da yaro.
Da yara.
To yau she aka waye gari umma da baban ba kwanciyar hankali, ba zama a yi fira. Kai ka zo ka ba da wani instruction, ka ba da wani umarni ma yaro yadda kake son shi ya zama, kila uwan kuma ta zo ta sake mishi wani abu daban ba da sanin ka ba, domin ai ku ba ku shawara. Saboda shi ga yaro ya rikice, bai san abin da yake ciki ba. Shi gana nan, shi ga abin da ake ce mai tarbiya, bi ma'ana tarbiya na addini muke nufi. Kai ga yaro bai da wannan, shi ya soma fita waje, yana ɗaukan wato wani tsari na Turan, domin dama tare da su yake kullum daga school. Kuma gashi nan kuma ku ba ku kame su gida kun ba su tarbiya na addini ba. In ya zo gidan kuma shi kuma ya fita kuma ya bi su. Shi ga yaro ya kasance ya zama wani abin da yake ba mu so ya zama aka. Muna roka Allah, Allah shirya da mu duka. Kan aka nan zancen kenan Ajiya, rashin samun auren kirki yana tabo 'ya'yanmu, kuma ba su samun tarbiya mai kyau. Inda muna nufi tarbiyyar yara na addini kenan. Ba mu ce duka, amma yawanci aurayyanmu yana samun yaranmu suna bacewa. Ya zama ne wurin karatunsu ma, ya zama ne wani ma shi kadai ma ke tashiwa ya zo makaranta, ba lalle domin saboda ya biyo waɗansu ne, ba wai saboda domin ƙoƙarin iyayen ba. Saboda shi in ya zo daidai, in bai zo ma ba, ba mai biyowa, ba mai tambaya. Amma kaga inda aure ke da daɗi, ana zaman baba da umma, ana zama zaman kirki, ana son yaro ya samu addini, ya samu karatu. Kaga dole wani a biyo ya tambaya, ya zo makaranta, bai zo makaranta ba, me ake ciki, yaya, me ake gwada mai. Dukan ga yana cikin ababen da yake muke face challenges da yawa daga can Turai.
Sheikh, ina so in yi tambaya kan batun da kace yaro na iya zuwa shi kaɗai makaranta.
Na'am.
Shi yasa uwan ba a zuwa ana sa yaro ne, ko dai yaron ya ga kamar wasu na zuwa ne, yasa ni ma bari in binti.
Akwai su iri iri iri. Akwai wasu sun kawo yaro ne da muddin an riga an kawo yaron aka karbe shi, shikenan ya kare. Wannan uwan ko baban ba za ka kara gan shi ba. Ya zo ma ya zauna da kai ya tambaya ma kaman yaya yaronka cikin me yake, ko a'a malam, na zauna da yaro gida na ga kaman karatun shi yana ci gaba ko bai ci gaba.
wani irin hali yaro,
Ba mu samu ma waɗannan sam. Kamar da nake gaya miki, a zamanin da da ya wuce, ammu daga nan babaninmu suna bi mallumma su tambaya karatunmu ya yake tafiya. Su da mallumma ma su yi magana, hatta ma suna iya su je da ma kyauta. Su babaninmu fa, yanzu za a yi magana she a kawo batun kudi, a kawo batun zaman duniya. Duba yanzu kuwa kudi, makudan kudin da Allah ya bamu fa Hajiya, ma kudi mai yawa Allah ya bamu, amma rashin godiya she muna complain batun kudi, muna complain batun kudi. To jama'a, mu yi ma kanmu gaskiya, babaninmu da suka tarbiyyatar da mu, suka sa mu makaranta islamiyya muka yi karatu, nawa suka aje? Yawanci su ba su da kudi, amma kin sani suna iya su ɗau, su yi dabara su samo kyauta.
A ba malam.
A je a ba malam kurum saboda su samu malam ya sa attention kan yara.
Tankan Kula da wannan yaro.
kula. Kula, su san kamar ai an kawo wani abu, an kawo kyauta. Shi ga yan ana duba kuma kudin wata, shi ka ga ya biya kuma ya kara ma malam wani abu. To karin nan da kula da malamin nan ba wai domin malam ya nemi ba ne. Baban na neman albarka ma yaro ya tarbiyyantu ya samu.
Tankan yana son hankalin malamin nan Ya kwanta kuma ya zo kan yaron lokacin ya ta kula da lamarin shi.
ya kwanta. shi. Ya zo kan yaro kuma a Ya ta kula da lamarin yaro. Kuma a yayin da yake gwada karatun da kanshi, malamin da kanshi yana da kwanciyar hankali. Yana da kwanciyar hankali, karatun na fitowa tsakanin shi da Allah, yana yi don ana kula da shi. To amma gari ya waye, mu mun samu arziki, mun samu kudi, hatta ma mu ce muna kasan Turai ma kenan ma, da yake ba wani abu ne, wahala ne mai yawa kamar da yake nan ba. Mutum na aiki yana samun wani abu. To amma shi ka ga kamar aji abin ban mamaki, mutum ya zo ya biya kudi ma kaɗan ya ba malami, saboda malami kuma ya samu kwazo ya saya gwada ma yaro karatu, ba samu. Da wuya, da wuya kaga yara na zuwa makaranta ba kula da su. Domin me yasa? Saboda su sun ga kaman duniyan, samun duniyan shine kurun mutum ya samu ya yi karatun nan na boko. Ba mu ki karatun boko ba, amma karatun boko ai baya da amfanin yaro bai da addini. Wannan shi tabbas ne, mu yi ma juna gaskiya. Yaronka ne ya tashi ya san boko, ya san komai, ya zama injiniya, ya zama dokta, ya zama menene, amma aka zo addininsa ba shi daidai, ka yi hasara. Bai yi sallah ba, bai da tarbiya yanda ake ba babba ladabi, don daga makaranta ake koya wannan. Amma makarantar yamma ta can ba gwada musu wannan. Wannan ma shi ka cance miki kamar, excuse me, kamar rashin kunya ma ake gwada musu. Don ana gwada mai babanka yayi magana, kai ma ka rama. Babanka bai da anya ya ce maka haka. Life-nka life-nka ne. Babanka bai da anya ya sake maka abin da shi yake so.
She kai wanda kai kake so.
She kai yaro abin da kake son ka zabe, shi kake son ka zabe, shi kake son ka bi. Babanka bai da anya ya sake maka addinin ma. Addinin da kake son ka bi, shi kake son ka bi. Babanka bai da anya ya ce a'a, ka zama mace ko ka zama namiji. Kai kana son ka zama namiji ne, kai mace ne kike son ki zama namiji ne, shikenan. In kai mace ma kina son ki zama namiji ne, shikenan. Wato abin da ake gwada musu can kenan, wato mutum na da incin kanshi totally, kamar shi ya halicci kanshi. To amma ai kin san ta bangaren mu kuma ba haka nan bane. Ubangiji ya halicce mu domin saboda mu yi masa bauta. Shi yasa mu muna son mu nuna ma yaran abin da ake ce ma bauta. Bautan nan kuma ba ta son rai mu bane. Ya kamata mu gwada musu yanda Allah ya ce da yanda Annabi ya ce, na daga Qur'ani da kuma hadisin Annabi Muhammad.
Sallallahu.
Shi yasa nan ibada ya kamata mu tarbiyyantar da yaro, mu bar ya san asalin ibada. To amma mun fita kan wannan asalin, Muna gani kaman a yaro ya samu ilimi da zai bashi kudi, da zai bashi duniya, shine muke nufi da rayuwar kirki. Mu musulmai dukkan mun bace, kuma Allah zai ajiye mu kiyama ya tambaye mu, don ba wannan ne maganan ba.
Sheikh, ba wannan ne maganan ba.
Na'am.
Ina son zo kan batun shi yaran nan.
Na'am.
Kaman batun wurin biyan kudin watan nan, gashi dan nan ma ana face irin wannan. She can da naga kamar ana iya samun da da iya walwala, dan yaro na kusa da kai can.
Na'am.
Ya kamata ya san addininka, ya san ibada, abin da yake yi.
Haka.
Shi aka wayi gari, tankan an zube kenan, malam ko?
An zube, Hajiya, ki kara faɗi, an zube. Me yasa aka zube? Saboda waɗanda ke kokari cikin, kana gani kaman kokarin yaran ya fito ga iyayen ne. Don muna ganin abin da iyayen ke yi. Iyayen ne suna zuwa suna kira malam, in ba ma aka ba bude makaranta ma ba, ko wani abu ya zo aka kulle ma, suna kirawa, sun damu, suna neman 'ya'yan su zo su yi karatu.
Wasu iyayen.
Wansu su ce, "Malam, ai ko da ma an ba da anya ne, yaro ya ta zuwa masallaci ma yana karatu." Wanda suna yi haka nan. In kuma ba suna yi haka nan don suna kiran ka su ce maka aka ta baki bane, kaga kaman mai shi ya biyo da wani abu, kaman da na faɗi, ya biyo da wani abu da zai sa kai ma kana gwada mai karatu da kwanciyar hankali. Spiritually nan, in malami kana gwada mai yaro karatu da son rai da kwanciyar hankali, yana shiga.
Tankan yaro na pick.
Yana pick karatun da fahimta, domin da zuciya guda kake gwada ma yaro karatu. To amma har ka zo kana sai kan yaro, kana gwada mai karatu a rai bace, domin saboda at the end of the day ka gwada karatu ka kare, ba baka komai ba. Yanzu da ka je ka ta fama abin da za ka nemi ka ci, sannan kuma kana gani kaman ga sunan ga yaran, kuma iyayen su suna da shi. Don iyayen da kake gwada ma yayan su karatun, ka san suna da shi, amma ba su ba kai hakkin kan da za ka saya ka gwada ma yaro karatu. Hajiya, me ya kawo wannan? Ya kawo rashin fahimtar addini, da kuma ya kawo rashin kishin addini, ya kawo abin da ke kawo wannan kuma iyayen da kansu yawancinsu ba ruwansu da abin da ake, ai wasu ma koma baya suke cewa me addinin ma zai, me karatu zai, ina zai kai karatu zai kai shi. Sun manta ba karatu ya kai ka wani wuri, wani ma kanka, yadda za ka yi ma Allah bauta shine karatu.
To, in ji Sheikh, wai shine karatu. Yan uwa, ku bar mu sake zama, mu zauna da kyau. In yanzu kika kuna, muna kan Gaskiya Plus, muna falkar da, muna kuma tunasar da juna kan zamantakewan aure. Aure ya kunshi abubuwa da yawa, 'yan uwa. Muna roƙon ku, abin tun nan an naɗe an je da shi wani wuri kuma daban. Yau malami dai gwada da ɗanki ko ɗanka karatu, she malami na fushi, ashe akwai magana. Kaga wurin biyan kudin wata ya zama matsala, kuma malamin yana da iyalin da wannan kudi, ku mini gafara, excuse me, ba wani kudi muke biyan malamai ba. Yau in ka duba school, abinda muke biya, abinda da samu duniya ne yau. Kiyaman mu nan ya kamata mu nemi malamai. Allah ya kara muku hankuri, Allah ya kara muku tausayi.
Amin, amin.
In ba ka ba dai ba kyau. Abinda gobe kiyama yaro dai samu, she yau ba mu kula. Wani ma in aka ce ya zo, zo ki zauna ko zo ka zauna da ƙarfi, ai bai dace ba. Yar uwa, yau ga malam can ma kenan da muke gani kamar suna samu da ya kamata su kyautata da malaman nan, amma ina, wawadansu su ne kaɗan. In yaro ya bijire maka can, wai gwamma wani kasa da wani kasa kasa, gwamma nan kuma da can. Dan can kan da malam ke faɗi, yau yaro nan an riga an gwada mai, kai kana da incin kanka ko kina da incin kanki, abin da kike so shi zaki yi. Shi yau aka samu malami yana zaune, yanda da yaran nan su ma kiyaman su yi kyau, shi ba ku tanyan malamai. Sheikh, abin na gani tun gida ne aka wuce da shi can.
Haka ne, haka ne, babu shakka. Ni na karantar daga nan makaranta dungun, na karantar, na zama ma shugaban makarantar, na zama ra'isin makarantar, sannan na tafi. Shi yasa na yan baki labari yaya lamarin makaranta yake daga nan.
Sannan na je kuma can na ga menene sakiyan da ke can. Daga nan iyaye, kamar da na faɗi, wansun da suka biya, suke biyan kuɗin wata, ba wai don suna da kuɗi ba. Ba wai na san su, yawanci na san mallumma kama na yau da wanda ma suka fi ni, da na san iyayensu, na san irin kokartawa da iyayensu suka yi, kan na san ba su da ko kwabo. Amma kokarinsu ya bari albarka da suke yi, da soyayyen da suke yi ma malluma, da kuma niyyan kirki cewa suna son 'ya'yansu su zama kamar wannan malamin, sha Allah ya sha addu'arsu. Amma ba na yau ba. A irin walakancin da muke gani yau, Ajiya, excuse me to say, na use word walakanci, gaskiya walakanci ne, mu yi ma juna gaskiya. Kaga malluma daga makaranta nan, yaran da muka karantar da su, waɗanda iyayensu ke bi suna duba, suna taimaka musu, suna bin malam, suna tambayan malam, dukansu sun tashi sun fahimci karatu, sun zama malluma. Kuma suka samu both ma, ga na Arabiyyan, ga Alkur'ani, ga kuma secular education. Saboda albarkan ya riga ka samu karatun, aka sa maka albarka, ko ina ka je albarkan na bin ka ne ai.
Kanka abin ya buɗe maka
kenan. Ya buɗe maka kenan. To, shi yasa shi muka ga kamar waɗanda suka raina karatun wannan lokacin da muke nan, kaga ba damu da yaron ba, kuɗin watan ba biya, kaga yaro a kore shi makaranta, ya je ya zauna te, sannan nan kuma shi ga ya zo ba kula da shi ba, shi ga kamar shi ya tashi bai karatu ba. So da yawa sai a doki a laka, irin waɗannan suke laka ma malluma, wai malluma, wai ana bulala saboda shi ne suka bar makaranta. Amma ka duba asalin, ba ainihin bulala ba ne. Ni na zo na gwada maka abu, na baka abu, gashi na gwada maka, je ka zo gobe ka zo ka karanta mini. Sai ka zo kowa ya karanta, kai baka karanta ba. Jibi kuma abin ya yi aka. Dole a dan ladabtar da kai kadan, saboda jin tsoron wannan abin da ake yi na ya bari ka yi shi dole. Sai yawancin mun san waɗanda ba sa fahimta, amma ladabtarwa da ake yi musu na bulalan ya sa dole ya yi, don bai yi ban ya zo shi.
an hore
An mishi bulala. Sai sa kaga an sha bulalan, amma yanzu an gode ma Allah saboda bulalan ya bar an yi karatu. To amma wanda ba kula, kaga in an yi maka bulalan, in ka ce gida, don babanka na son karatun, shi kuma biyo da kai.
Ya komo da kai.
Ya komo da kai. In kai wasa ma daga gidan ma, sai shi kuma ya ce, ya kuma kara maka bulalan ma. Shi yasa yanzu wanne za ka yi? Ai dole ka zo ka koya. Domin ka zo nan malam ya yi maka, ka ce gida baba kuma ya yi maka.
Sanka ana yin wannan ne saboda yaro ya fahimci kanshi.
saboda Ya san kaman ana son ya yi wannan abin dole. Ana son ya yi karatu dole, domin Allah ya ce a yi shi dole ne. Saboda shi muna karantawa cikin Ladari kullum, malluma na karantawa, muna gwada masu yaran awwalu ma yajibu ala al-mukallafi tashihu imanihi. Farko abin da ya kamata ma albaligi, ya wajaba kan albaligi shine ya gyara imanin shi, ya gyara imanin shi, sannan ya san abin da zai gyara addinin shi da shi. Ko ba haka ba? To, wannan wajibi ne. Saboda shi inda yake ba mu yin wannan yanzu, shi yasa shi karatu ya mutu. Ajiya, karatu fa yana mutuwa, yana mutuwa kuma za shi. Har ma muka doko wani abu muka sa mai, ai dama mun da muke samun kwana 5, malami na sai kanka, ya gwada maka tauhidi, yadda zaka karanta Allah, ya gwada maka fiqh, yadda zaka yi sallah, ya gwada maka ibada, ya gwada maka tarbiya, kaman ga yadda ake girmama mutum babba, kankani, ga shi a gwada maka kwana 5. Muka kare, wasu ba su iya sun yi ba. Sai yau da aka baka kwana 2 kadai, me zaka kai?
Malam, da ka ɗauko batun, ka ce ana gwada da yara kamar Lalari, yanda shi ka ban na tuna da nan dan ce malam ya ce Allah ya saka maka da alheri, kai da Malam Usman Gaskiya. Allah ya kiyaye mu. Sise Sheikh Abdul Wadudu, Allah ya kare mu kai. In muka je makaranta, kamar yadda kake faɗin ga, ana faɗi, ana fassarawa.
A fassara maka shi da kyau.
Shi yasa yana shiga maka, kana sanin kamar abin da ya kamata ka yi shi dole ne. Shi yasa shi ake fara gwada maka tun da shi ke farko.
Shi ne farko.
Cikin alarin ya kamata ka san shi.
Ka san tarbiyya.
Shi kaga yanzu yara da yawa suna dai zuwa makaranta ne.
Ana zuwa makaranta ne.
Abin da ake gwada musu ba su ɗauka.
Ai su ke so, Ajiya, ban yanke bakinki ba. Iyayen ke zuwa suna gwada ma mu abin da ya kamata mu gwada ma 'ya'yansu, saboda suna son su sa kan social media. Kaga Yaro, in ka zo ka gwada ma yaro "Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar", ya haddace. Da ya je gida ya ce mana aka ji yana karanta shi, mata ji daɗi, sai a yi a copy, sha sa kan social media, yaro na karatu kenan.
Amma an mance abin da ke baya.
Yaro yayi ya kul huwallahu, yayi wani karatu kadan, ya murya shi da daɗi, ya karanta, shi kenan, sha a yi wannan, sha sa kan social media. Sun manta kaman waɗannan duka ba shine karatun ba. Kafin malami ya yi sai ya gwada miki karatu, sai ya shirya shi da kanshi, sai ya shirya. Ba ka ga makarantar da ke aje mutum malami a kasan waje da samunmu da fariyanmu, a aje malami a ce, "Malam, mu mun aje ka ne ba ka gwada ma 'ya'yanmu karatu cikin masallaci, kuma za mu biya ka."
Can akwai shi?
Babu. Da akwai, da an samu karatun irin yadda ake samu da, domin malam aikin shi ne ya tashi ya yi wanka da safe, ya zo ya sai ya zauna. Yayan nan waɗanda za su taso su samu wani lokaci, babanni su a kawo su, in awa 1 ne, in awa 2 ne, a gwada musu karatu yana masallacin. Waɗanda kuma sun taso lokacin da su ma suka samu lokaci, in kuma ko mutum ɗaya ma ne, malam ya san kaman ana biyan shi.
Kuma ya san shi ma yana da iyali.
Shi kuma yana da farha lokacin, ya san inda nima abin da na koya kan yanda kai ma ka je ka koya nursing ko ka koya doctoring ko ka koya engineering, shi ma malami abin da ya koya kenan. Shi ma ya kamata in ya zo ya gwada karatun a bashi abin da zai rayu kai.
Sheikh, ka bari maganan ya shige min duhu, maganan da kake yin ga.
Na'am, na'am.
Abin da yasa na ce ya shige min duhu, kaman ka je aiki ka kuma komo ka karantar da yaran ba a biya.
Yanda muke yi ne shine muna zuwa aikin kanmu, sannan kuma mu zo ran da ake zuwa makaranta, ka je ka saya awa 1, awa 2, ka gwada ma yaran karatun. Sannan a dauko wani abu dan kankani. Ni aka akwai malluman da nake ba su kuɗi. In za ka ba shi kuɗin, kai da kanka wani lokacin kana jin kunya, don ba biya ba, ba biya ba. Kaga mutane kaman almajirai kaman 20, dukkan su ba biya ba, kuma ba biya. Wani shi ya doke shi, ai mu duka ɗaya ne. Wani ya doke shi, ai akan gani ba biya sam. To ba biyan nan yanzu malami, misali yanda muke yi ne, almajirin da ya shigo Amerika, shigo sabo cikin Amerika, yanzu da ya zo ya haddace Alkur'ani, malami ne, yana da ilimi, bai samu takarda ba tukun, ba wani aiki tukunna. She mu ce, "To malam, ka zo makaranta."
Kana gwada.
Kana tanyo, muna gwada ma yara karatu.
Kafin shi ma ya samu
aiki. Kafin shi ma ya samu nashi. To amma al'ajiya ya zo ya saya ya gwada karatu ya kare, she ka doki kaman $20 ko $40.
Kana ba shi.
Ka sa hannun shi. Don Allah, me zai wannan kuɗin zai mishi? Kai kuma nan ka san inda akwai kuɗin ne, da ka ba shi yadda zai san shi, amma babu kuɗin, ba biya ka ba. Sa waɗansu na nan ma she a kuma doki kuɗin da kenan da aka ajiye.
Shi kuma
she a bashi saboda don ba biya ba.
To Sheikh, kan batun yaran nan dai muke.
Na'am.
Yau ka haifi yaronka, kai iyayenka haka suka tarbiyyar da kai. Ni tambaya na kenan, Sheikh, kamar yadda kake gwada kun an yi karatu har aka kai inda aka kai, ana samun daman malami. Me yasa mu iyaye na yanzu ba mu samun daman malami, musamman ƙasan waje? Don wurin na ganin kamar yaro ya je shi makarantar bokon ga Asabar, tun abin da Litinin har Juma'a. Sai yau Asabar da Lahadin nan kuma ya kamata ka san muhimmancin wannan. Ko dai malam bai kamata ka san muhimmancin wannan ba?
Wannan ma Asabar da Lahadin ma ai baya isa, bai isa. Bai isa saboda me? Asabar da Lahadin nan in suka zo, ba suna zuwa su zauna tun da safe ma ba ne.
Kamar yadda nan ga ake yi.
A'a, shi an kawo su kamar karfe 10, kila awa 3, awa 4 sun tashi sun tafi, a zo a doke sun tafi. To amma ni abin da nake nufi ne, in ana son yara su tarbiyyantu su samu karatu, ya kamata a samu wani lokaci kuma inda za a zo a zauna da mallumma, in so ana kawo su ko da ranar karatun ne, don mun san waɗansu daban da yake ma ba musulmai ba ne, suna bari in yara suka fito school, sai su kai su masallatayyansu, church ne, a zauna wurin a koya wasu ababa Sannan a kuma dauke su a kai su gidaje. Shi yasa mu muna da rauni, saboda ba mu mai da karatun nan wani abu ba. Muna ganin wani abu ne da ke in ka so ka yi, baka so ba ka yi. Kan abin wajibi ne, dole ne yaro ya yi karatu, ya san addini, yanda zai yi ma Allah bauta. In bai sani ba, kai baba, Allah ya tambaye ka. Allah ya sa shi ne injiniyan da ke rakaba duniya duka, shi ne wanda in yana neman a yi wani abu duniya na infrastructure duniya ma shaida shi. Wallahi in bai san karatu ba, hasara ne.
Sheikh, ina so in maka wani tambaya kan batun, kaga nan ga kaman akwai association, parents association, kaman PTA, kaman yanda ake zuwa nan ga.
Na'am.
Can kuna da shi da iyaye ke zuwa Ku zauna ku yi
Allahu akbar. Hajiya, ke babban tambaya. Kuma wanda kike tambaya kuma ya zama ne wanda yake ina ciki. Shi yasa ansan da zan bayar, ina baki ansa from abin da na gani ne, kuma ina ciki. Mun yi, muka yi, aka form parent association, parent teachers association, inda yake za a yi a hadu. Kana iya ka zane letter ka bayar, yaran su kai, lokaci ya kai baka ga mutum ko guda.
Subhanallah.
Waɗanda ke kokari ma suke zuwa ma kaga sun zo, su ne yara da yake babanninsu ba mutan Ghana ba ne. Yaran da yake mutanen su ba mutan Ghana ba ne. Shi ka ga yan Senegal, yan Ivory Coast, yan Mali, shi ga su sun zo sun zauna, mutane kamar biyu ko uku. Amma mu 'yan Ghana da aka bayar, ban sani ba ko dai in Allah yarda yanzu an sake. A lokacin da muke yin wannan, yan Ghana su ba su zuwa.
Me yasa, malam?
Ba ka ga baba ko umma ya zo ya zauna, mutumin Ghana ya zauna da kai one on one, ya kawo problems da ke nan saboda yaro shi samu karatu. Wani mana nan ma kudin man da ake bayar wannan, shi ma da su complain.
Yawa.
Ai kudin nan ya yawa, kudin nan ya yawa. Nawa ne in ka ce yaro ya kawo kudi $10 2 days, tankam tankam $5 For wannan day, a day.
Five five.
To sun fi son a ce a kawo $5 for 2 days nan. $5 for 2 days, duba yara nawa da samu, sannan a biya malluma kamar shida, malluma kamar shida, domin class ya kamata a yi shi kanana kanana, kowane malami kuma ya samu ya saya don a gwada ma yaro abu, kada mu zo mu tara yara muna ta kuwa. To shi a ce $5 a kawo yaro, sannan nawa za ya ba mutum? Shi sa ba wani wurin da mutum zai karantar da yara ya tashi 2 days a ce an ba shi ma ko $100 ma. Ai inda $100 ne, sai ce ai yana da mata nan ya bar ta ma, yana da iyali nan ma, an yayi ko $50, ai an ya ai wani abu da shi.
Sai Sheikh, ni ina son kan batun dan yaran nan, kaga in suka bijire suka juya, sun juyu kenan daga can.
In suka riga suka bijire, Hajiya, samun su back yana da karfi. Wannan shi ne Shi ne gaskiya.
Sai Allah.
Saboda shi yawancin mu waɗanda suke da wani abin hannunsu, suna da mutane nan, yanzu tsarin da ake yi ne shi ga a dawo yaro a kawo shi nan, a sa shi makaranta nan. To yanzu dole ya ki ya so, kowane kudi aka ce ya biya nan ya biya, ya biya, domin lokacin nan ya ga kaman dansa na son ya bace, ya biya, don mun san da daman da suka kawo yaran su yanzu ana garin ga. To duk da kawo garin nan ma, she kai kaman kana yi don kai wasa, ko garin gama yaro zai biya tabe, saboda in ka sake shaka. Saboda shi yawanci na san wasu suna kokari, sun kawo yayansu sun sa su makaranta, kuma muna samun labari cewa suna kokari daga nan. Amma can gaskiya ba mu kai wannan ba, saboda ba makaranta cikin masallatayyanmu ko wani community da ke ajiye malami cewa ba ka da wani aiki, naka aiki shine ka gwada mana yaran karatu tun Monday har zuwa Friday kana makaranta. Yaro ya taso su kuma mu kawo shi 1 hour ko 30 minutes, sannan ya je gida ya yi karantar Kur'ani. Don kai ba kai ma ka ce aiki. Shi yasa yana da wuya. Sannan kuma ban lokacin da ka samu ma kai ma ka zauna ka ce a zo ka gwadan ma, shi ga kamar ba son ma a biya ka wannan kuɗin da za kai ma za gwada makaratu. Sa yawanci muna gwada musu ne fi Sabilillahi, na'am, don ba mu kore su.
fi sabilillahi. Sha gwada musu fi sabilillahi.
Eh, suna zuwa suna yi ba biya.
Ikon Allah. Jama'a, ku bar mu sake lamari. In ji ustaz wai ana yi fi sabilillahi. An je nema, ustaz shi ma ya je nema, yana da iyali can, yana da iyali nan.
Shi yasa kuɗi muka sa mu gaba, ba wani abin taimako. Yaron kai ka kashi duniya, yaron bai ce dai zo ba, aka kawo shi. Shai, ni dai maganan ga yau ya bari ma jikina yi sanyi.
Haka ne.
Dan ni na gan kamar yau da ka zo ka gaya muna irin kuɗin da suke kashewa kan yara. Dan shi ga kamar yadda kai magana batun social media ga, shi ga an sa yaro, shi kana ganin yaron da ke kasan waje kenan aka samu mai lokaci yake koyi. She mu da muke nan, she muna jin daɗi, muna farin ciki kamar tun da akwai malamai wurin, yaran nan sun samu dace.
Haka ne.
She yanzu irin zuwan da daki bari a kawo yaron nan nan ga, ba da ke da yaron ga abin kusa da ke can da zaki biya a bari yaro nan ya samu a biyan buƙata, she ka sake.
Abin da suke mantuwa ne, Hajiya, nan da suka kawo nan malamin aikin shi kenan. Ga makaranta, yaro kuma na wurin ana gwada mai karatu kamar da na faɗi. Aka kuma can in aka aje malluma aka ce to ga kuɗin da za a baku, naku ne ku gwada ma yayan mu karatu. Karatun shi ɗaya ne wanda za a gwada mishi nan Ghana, shi ne kuma za a gwada mai can. To an zo an waye gari yaran da aka kawo su, waɗansu sun tun yi karatu daga nan. Kaga ya saba da karatu, ya tarbiyatu, ya iya karanta Alkur'ani. Sai ya zo daga can, shiga ya je can ya cika. To waɗannan muna samun su, shiga ga da wannan ne muke ɗauka, shiga muna dan fariya da su, domin ka duba asalin shi ba nan ne ya soma, ba can Amerika ya fara karatu ba.
Nan ya fara.
Ya soma karatun tun daga nan. Yana iya karanta tajwidi mai kyau, ya san Alkur'ani mai kyau. To waɗannan in suka zo can, kila sauran dai ya karanta Kur'ani ne zuwa Bakara, a ce ya sauke Alkur'ani, sai mu zo mu cika mai, muka cika mai da waɗannan muke fariya da su.
Shi kuma kuna jin daɗi muna.
Amma mu fara da yaro a wurinmu.
A kare.
Ya fara kaman gashi nan ya fara aliful bawo, ya kare, ya sauke Alkur'ani, ya karanta shi da kyau. Kaɗan muke samu, kaɗan, nadir jiddan kaga mun samu iri haka. Amma suna nan, suna nan waɗanda Allah ya yi musu, amma ba su da yawa. Me yasa? Saboda ba ainihin gwada karatun ba, bai da yawa. Ba malluman da ke gwadawa, malluman na aiki, malluman dai na nan, amma suna aiki. Shi yasa ba su samun lokaci a gwada ma yaran karatu. Shi yasa nan ne nake cewa shi addini, ba ka ɗaukan wani ka bar wani. Package ne da yake ya kamata ka dawo duka. Aure, ina daga cikin amfanin aure shine haifuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wai mu yi aure. A ta ma auren da ya ce mu yi ma, sai ce mu aure ma masu haifuwa. Mata masu haifuwa, ma'ana za ka yi aure, ka yi bincike inda akwai haifuwa. Domin ni Annabi sallallahu alaihi wasallam zan yi fariya da ku ran tashi alkiyama, yawanku. Saboda haifuwa na da kyau. Amma ba ce a haifu yaro ya tashi kuma ya saba ma addini Annabi Muhammad ba, don bai sani ba, kai baka gwada mai ba. A lokacin yanzu ka je ka baro ma kanka kenan. Ai wanda bai yi auren ba, bai haifun ba. Kai da ka yi aure shi ka haifu kuma ka bar yaro ya tashi kuma ya tabe bai san addini ba.
Tanka Annabi bai alfahari da wannan kenan.
Bai alfahari da yaron da bai san shi ba. Yaron da ya san shi, ya bautace shi da kyau, ya san Allah, ya san addini Annabi Muhammad, ya bi shi da kyau, wannan Annabi zai fariya da shi. Ai ba kurun a zuwa saya.
Shi yasa Ustaz, ina fahimci magananka.
Na'am.
Kamar yadda Annabi ya faɗi kamar a haifu, ya so ya alfahari ko?
Na'am.
She yanzu aka haifu da yawa. She abin ba samu yadda ake so ba.
Aka lalace.
Shi yasa Annabin ya yi alfahari da waɗannan?
Ba waɗanda yake da ya alfahari da su.
Ina son in san waɗanda yake alfahari da su.
Waɗanda Annabi ke alfahari da su ne waɗanda suka tashi suka san addinin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Yayan da suka tashi suka bi biyayya, suka yi biyayya ma iyayensu. Yaya kuma yaya da su yi biyayya ma iyayensu yana fito daga asali ne. Yanda ka tarbiyyantar da yaro, haka zai tashi. Tun daga yarintakan shi. Yanda baba da umma, ai inda isa aure ya shigo ciki kenan. Aure ke bari yaro ya tashi ya zama yaro na gari, ya bi addinin Annabi Muhammad.
Sallallahu.
Domin ya bi addinin Muhammad, Annabi Muhammad, Annabi wai na yi fariya da wannan yaro. To amma shi ke kika tashi kika shiga aure da jahilci, ba ki san komai kan aurenki ba. Ba ki sani cewa auren nan nakin nan, biyayyan da zaki ma mijinkin nan, shi dai bar yaro ya samu albarka ba. Sai sa mun ɗau wani abu, mun raba tsakanin albarkan da ke cikin auren wanda yake yana shafan yayan, muka mai da shi, shi ba komai ba ne. Hajiya, iyayenmu irin gajiyan da suka yi gidajen aure da irin tarbiyyar da suka yi gidajen aure, da yake yau wani ya tashi ya ce ai wannan koma baya ne, an bari iyayenmu sun yi wahala, iyayenmu sun yi aka. Amma abu ne da yake Allah ya tsara ya aje. Don Allah, macen da ta yi aure ta yi biyayyan da bata samu kuɗi ba, da macen da ta ki aure ta je ta zauna tana ta yi aiki ta samu kuɗi, yanzu da wane ne wa cikinsu ne Allah ya fi so?
Wanda ta zauna ba ta samu kuɗin nan ba.
Ta zauna ta yi biyayya.
Aure.
Domin Allah ya ce ta yi.
She ta yi.
She ta yi. She sa abin da Allah ke son ta yi kenan. Ta yi biyayya gidan aure. Shi Allah ya sa albarka cikin 'ya'yanta. Yau yawancinsu suna zaune gida kamar sarakai ne da sarauniya. Domin yayan sun yi albarka. Daga malam wani sai dokta wani sai injiniya wani. Yara sun yi albarka. Sun san addini, sun san kuma secular kuma. Ga su nan albarka ya bazu cikinsu.
To, in ji Sheikh, wai gashi ya bazu cikinsu. Tankan da Annabi ya ce dai alfahari da ba irin wannan ba wo. Sai ka ji wani ya ce, a ko hayyafa. Sai cikin 10 ba samu ɗaya ba. Ai Annabi bai alfahari da wannan. Kai dai ko da biyu ne mai albarka ko uku da Annabi dai alfahari da wannan abu. Ya kamata mu mai da hankali kan yaranmu wurin karatunsu. Mu da kanmu mu ta zuwa makaranta. In kana zuwa makaranta ko kina zuwa makaranta, yana miki saukin kula da lamarin yaro. Wani she ce, "Tun da zamanin wa ana zuwa makaranta har yanzu?" A abin yi bai karewa, karatu bai karewa wo, kullum sabo ne. Amma Alkur'anin nan nawa ne, in dai ka iya bincike ciki, ka ga komi. Shi yasa ina roƙon iyaye, reno. Kamar yau kan da nake so malam ya yi magana, ana biyan $1,000 kaza wata ana zuwa, ashe ba haka nan ba ne. Shi yasa yadda ake yi da malaman wasu nan gan nan, haka nan nawa ne, abin ya bi jini. Ku bar mu kakkabe, mu kula da malaman nan, saboda gobe kiyama mu samu da yaran nan, mu samu tsira, mu samu kuma ceto wurin masoyin Allah, masoyin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna da sake. In an ce iyaye, both uwa da uba.
Na'am.
Amma in an ce iyaye, wai ubanni sai suna duban a uwa kadai ne. A'a, iyaye ya ƙunshi wannan. Shi yasa ina roko, in yaro, wani yaro yana tsoron baban shi ne, wani kuma yaro yana tsoron tsawatawan uwa. Iyaye kuwa bai solve. Mu ta bar yaran nan na kusa da mu, muna sanin me ke damun su, me suke ciki, ya za mu yi da su. Amma kaka ce yaro ya ɗan karkata, Allah yi kaza, Allah, wannan bai fita cikin baki nan ga. Kana furucin banza da yaro. In yaro ya kai wani stage, bai ji wo, jikin shi komai yana jin ƙarfin jikin shi ne. Na san kai uba, kai kuma ka taba samun wannan abu cikin jikinka, haka ke ma uwa. Baka jin komi, amma in ya kai lokaci, ya kamata a sake. Sheikh.
Na'am.
Kaɗan ciki kafin mu je break.
Shi ne zancen da yake nan, abu biyu ne ya kamata mu yi tunda muna cikin numfashi: mu tuba zuwa ga Allah, mu riƙa aurayyanmu da kyau. Domin ko yaya kake da kuɗi, ka ce ka sa kuɗi cikin yaronka domin ya gyara duniyan shi, in baka sa kuɗin don ya gyara lahiran shi ba, kuɗinka bai yi amfani ba, domin kiyama Allah zai tambaye ka kan wannan yaron, ya baka shi amana ne. Shi yasa baba da umma, mu yi ƙoƙari mu ɗau mu riƙa aurayyanmu da kyau, don aurayyan shi da gyara yaran. Kuma kan mu ɗauki aurayya kamar da na faɗi wancan bakwai wurin neman kuɗi, a'a, aurayyan da muke yi wuri ne na ibada.
Mace, ki san ga abin da Allah ya ce ki yi gidan aure. Namiji, ka san ga abin da Allah ya ce ka yi gidan aure. Dukkan nan muradinku ne 'ya'ya su yi albarka, su ma wata rana ku yi fariya da su, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi fariya da su. Domin ba wanda yau zai ce dana ya zama malami ya ce bai zai fariya da shi ba. Malami yana wa'azi ya ce ba zai fariya da shi ba. Ba wanda kuma yau zai ga ɗansa na tafiya kan hanya a ce wani baya sallah, ya ce yana fariya da dan da bai sallah. Ai kai ma ka san ba zai zama ɗaya ba.
To, in ji Sheikh, wai ba zai zama ɗaya ba, kuma wannan haka nan ne. Kin sani, na sani, kai ka sani, ni kuma na sani. Ya dai yayi ɗaya? Jama'a, muna kan Gaskiya Plus TV kan zamantakewan aure. Aure ya kunshi abubuwa da yawa. Ku bar mu gyara, mu gyara. Annabi ya yi alfahari da mu. Dan Annabi ya ce ya haifu, she ka ta haifuwa, kana ta haifuwa, ba makaranta, ba skuru, ba komi. Ai bai dace ba. Za mu hutu, muka dawo za ku ji sauran bayani.
Duniya ta ishe ni, ba ta ma ko burge ni, kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu mai son kula ni, in na fito an ka gani, sai kaga ana nuna ni. Ina za na je, ina za na kwana, ina za na sa raina, da wa za na je a dare da rana, wa zan kai wa kukana? An yi min mugunta, an ɓata min budurta, na kamu da cuta, wayyo ya za na yi.
Zuwanku kusan mun manta da sauran TV duka duka, domin kuna waye ma mutane hankali kwarai game da addini da zamantakewa, musamman kuna da wani shiri wai zamantakewa, yana burge mu kwarai, kwarai, kwarai. Allah ya saka muku da alheri. Sunana Malam Abdulrazak.
Gaskiya Plus, ilmantarwa cikin nishaɗi.
Ita Gaskiya da bata zo ba, da mun je mu noma inda take, ko rami take mu tono ta, don amfaninta ta fi station da yawa amfani. Addu'a za mu kara muku, Allah ya faɗaɗa shi ya yi tsawo. Gaskiya kuna program da dama, wallahi ina jin daɗin su kwarai, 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 ba ni kaɗai ba. Kuma program da kuke yi da dama dai muna kallo. Ni ɗin nan ina samu awa 1 ina kallon Gaskiya. Yanzu ma azafar ga shi taso na fiton ga. Ba ku sunan ba, Gaskiya. Shi yasa ka kuma yi shakkan yadda Gaskiya take.
Duniya ta ishe ni, ba ta ma ko burge ni, kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu mai son kula ni, in na fito an ka gani, sai kaga ana nuna ni. Ina za na je, ina za na kwana, ina za na sa raina, da wa za na je a dare da rana, wa zan kai wa kukana? An yi min mugunta, an ɓata min budurta, na kamu da cuta, wayyo ya za na yi.
To jama'a, barkanmu da dawowa akan Gaskiya Plus TV. In yanzu kika kunna akwatin talabishin ki, muna tattaunawa ne kan batun reno.
Na kasan waje. In kuka duba, akwai sakiya kamar yadda Sheikh ya yi magana. Don yau yaro ya tashi ya ga wani abu daban, shi ke sa suke biyewa, ko dai mu iyaye ne? Sheikh, ina so mu shigo cikin maudu'inmu.
Na'am.
Ka yi wani magana kamar in yaran nan suka fito nan, in suka je can, suna da wani karatun da suke shigowa da shi.
Na'am.
Yana tanyanku kwarai da gaske.
Haka ne.
To can me ke kawowa, me ke kawo kamar ba ku iya ku same shi yadda kuke so da nan ake fita ake shiga da shi can?
Kamar da dai dazu na yi zance, dalilin da ya sa can ba samu aka nan, a haifi yaro daga America, a yi a ba shi karatu, ya tashi ya samu karatu kamar yadda yake samu nan Ghana, ya fito domin ba ajiye malami kan cewa aikin shi ne gwada karatu.
Kamar yadda nan nan ga malami aikin shi ne.
Kamar yadda nan Malami na zaune, yaran da ake kawo wannan, malluma na kansu suna karatu, kuma kudi suke aikowa a biya malluman nan. Wannan nan yana biyan term ne, wannan nan yana biyan yearly ne, makudan kudi mai yawa. Saboda shi dole yaro ya yi karatu. Kamar da na baki misali, a wancan lokacin zamanin mu, muna karatu ana muna bulala, kuma babanninmu na biyan kudin wata. Sannan kuma ana son a nuna ma yaro cewa karatun nan dole ne ya yi. Amma can yanayin can, number one, ba za ka kai ma yaro wani hukunci ko ka yi mishi wani bulala ba. Amma cewa a hazartar da yaro, a yi mai wani hukunci domin ya yi ya koya karatu, yana taimakawa cikin karatu. Domin yawancin addinin Musulunci, yawancin karatayyan mai na da yawa, yawanci ana son ya haddace da kamar Alkur'ani. In ka bashi, in kana encouraging shi da wani abu, kana yaban shi, kana kuma wani lokaci kuma in yana rauni ne, a dan ladabtar da shi kadan. Shi yasa yana bari duka yana zuwa together, shi ga yaro yayi kokari.
Tankan kamar yana so ya fita cikin abin da yake son ya yi, in aka taba shi ya komo.
Aiwa, shi ga hankalin shi ya komo, domin yana da tsoro ma malami, don malam da iyayen suna work together, suna aiki tare. Baba, iyayen ba su saba ma malami. In ya kai karan malami gida, nan da nan baban shi ce malamin ka na kan gaskiya. To amma kaga ababa kamar da kuka tambaya daga can, ba aka nan bane. Number one, ita uwa ko baba yana gida, shi abinda shi yake so ne yake kawo ma malami.
Kamar yaron ya yi ko?
Shi yana son, ina da yadda ake kula da yaro. Wannan nan ma ka taba yaro ma ko kankani ma dai zo ya yi maka abin da baka tsammani ba, ya zage ka kuma ya maka batun banza, ko ya ce ya fidda wannan yaro ya kai shi wani, don kila an dan ladabtar da shi kadan. Kuma ba wai bugu irin dan wanda muke yi da ba, wannan ai an bari. Kila kadan mishi wani abu. Mun ga wanda ya zo wai a bari ya mare malami.
Kan yaron shi na makaranta.
saboda Inci, saboda America ne. Shi yasa, amma da nan ne ai ba zai yarda yi wannan ba. To amma shi yasa yanayin can daban ne. Amma da mun ya mu gyara, in mun komo cikin hankalinmu, muka aje malluma, don akwai su. Yau malluman da suke fita nan suna zuwa Amurka ba wasa bane. An ya ajiye su wuri guda, a ce an biya su, so su gwada ma yaran karatu yanda ake turo yara su zo nan. To amma sai zo saura wurin tarbiyan, ya kamata baba da uwa mu yi kokari muna taimakawa juna. Domin kana iya ka ce ma yaro ya yi wani abu masallaci, ko ya yi wani karatu, ko ya yi wani ibada, sai ce mai shi baban shi bai ce ya yi ba.
bai ce
Shi baban shi bai taba ce mai ya ma ya yi wannan abin ba.
Ko bai taba ganin baban shi.
Kuma bai taba ganin ma baban shi ya yi ba. Shi yasa yana gani kaman ko kai kana damuwa ne. Shi ga yaro ya zo makaranta tun farko har a tashi ya kimshi ido shi ba faraha ciki, yana dai so a kare ne ya tafi.
Sheikh, ba ga watakila ko haifuwansu can da ake yi da su fararen kaman shiga da fita, juna.
shiga
Kan da suke shiga shi ke kawo haka
nan. Shi ne challenging da muke face kenan. Ai makarantar da suke, school da suke zuwa can, dazu na faɗi.
Ga abin da ake
Idean da ake ba su, abin da ake gaya musu, In ba mu yi kokari mun share wannan cikin hankalinsu ba, in sun tashi da wannan, sun kai wani lokaci sun gudu su bar mu. Shi yasa ne ya kamata iyayen da malluma muna work together. Ya kamata muna tare aka yanda za mu yi muna share abin da ake ce musu daga school, a ce kaka ji da babanka, in babanka yi wani abu ka kira police, in babanka ya ce maka ka zama aka, kai kaka bi shi.
Shi kai abin da kake so.
Kai abin da kake so ka zama shi kake so ka zama. Babanka ya ce maka ka zama musulmi, a'a, dole in kai kana da anya ka choose addini da kake so. To irin wanga, in iyaye ba ku zo ba, mu zo mun hada kai da mallumma, muka zauna wuri guda, muka zauna mu doki plan da za mu yi muna share wannan. Na faɗi mai wani abu, ya je gida, baba ka kai ma ka tabbatar da shi. To amma na ce mai wani abu haramun ne, kar ya yi shi, ya iske uwa ke yin wannan abin ko baba ke yin wannan abin. Na ce mai kaman language gan da ke fita bakinka kai yaro Bai kamata ba, musamman ma kana cikin masallaci ko kana cikin class, kaka faɗi wanga language ga.
bai kamata.
Amma she je iske uwar shi ma take ɗaukan wannan ta zage shi da shi, ta use wannan word, ko baban ya use wannan word, ko yana ganin da baban shi cikin lori, baban ya use wannan word bakin shi. Saboda shi iyayen suna play part babba cikin rashin samun tarbiyyar yaran daga can. Suna play part da inda iyayen na da kokari sosai, suna lura da abin da malami zai saya kansu ya gwada musu, ya kuma ce musu wanga haramu, wanga halali, muna bin shi yadda ya kamata, muna bin shi da ba mu samun tangarda.
Shai, Rashin samun tangarda mun nan, ina so yi wani tambaya ne.
Na'am.
Yanzu yaran nan da ake gwada musu karatu can nan, da wani irin alshi ake gwada musu? Dan da zu ka yi magana akwai mutanen Senegal, akwai mutanen Cameroon, akwai mutanen kaza kaza kaza. Da wani irin?
Yawanci a Turanci muke gwada musu.
Su duka?
Dukansu. Muna sayawa mu yi musu, inda na sani ta bangare inda ni nake gwadawa duka a Turanci muke yi, domin saboda akwai yayan da ba Hausawa ba ne, shi yasa muna yin Turanci da yake su duka suna fahimtar Turanci. To, kamar da nake faɗi hawa, ni na son da in an kare yanzu yaran da yake ba Ghanaians ba ne, na ga wasu masallatayya suna tattara yaran masallaci suna musu alshin su, yaren su. Shi ni naga kamar yana da kyau kwarai. Yaran suna zuwa marance tsakanin Magrib da Isha, kaga malam ina zaune yana gwada musu Alkur'ani kuma ko yana musu yaren su. Yana da amfani kwarai saboda communities ne muke zama America, communities ne, ga Gambian community, Senegal community, Ivory Coast, Ghanaian community. Yasa ya kamata mu ma yaran mu su san gargajiyan mu, su san alshin Hausan da muke yi, in za ka fassara mai karatu ma ka fassara mai cikin Hausa. So ya tashi yana jin Hausa kuma yana jin Turanci. Turanci dole ya ji. Shi yasa kamar da kika tambaya, mu Turanci muke musu as at now, Turanci muke musu kuma suna fahimta yawanci, yawanci ana fahimta. Amma kamar da na ce, rashin kokartawa a encourage mu malluma mu iya mu gwada ma yaran karatun a lokaci mai yawan ya bari ba su samun karatun daga can. Wannan kuma shine dalili abin da yasa suke turo yaran daga nan. Amma sun turo su daga nan, sun ba su, sun biya kuɗi mai yawa. Sannan kuma suna gani kamar nan yaro ya tarbiyyantu kadan, saboda nan wato wannan rayuwar na Turawan bai je wannan up to wannan level ba. Shi yasa yaro na iya ya zo nan, halin shi zo kasa kadan. Kuma mun gani aka nan, halin shi na dan zuwa kasa kadan. To amma muna roƙon Allah, Allah sa can kuma mu yi irin haka.
To Sheikh, sun san wannan ne kuma suke bari haka na cikawa da su?
Eh, sun sani, sun sani, sun sani kwarai.
She suka ki sani ko?
She sun ki sani domin tun da an ki ajiye mallumma su a ɗau lokaci mai yawa a ba mallumma. Ma'ana malami ne wanda ya san karatu zai gwada ma yaro karatu. Yaro kuma na bukatan lokaci mai yawa ya koyi karatu. Sai sa awa 1, awa 2, me za ka gwada ma yaro? Sannan awa 2 gan ya je gida ma ya manta kenan, ya fara duban TV, ya fara duban menene. Kuma baka yawanci ma ajiya ni yadda na gani yaro in ka book, in ka ce ya so book, ya zo ya zana wani abu daga can Turai, ya wuce ya bar bookun wurin. Ya bar bookun wurin ya komo sabon bakwai, ya zo ba book, kila ya zo ya ga bookun shi kenan.
A ce mana ba kula da shi gida kenan. Amma inda ana tambayan na bukunka, me aka gwada maka, kaga bai yadda book. Domin ya yadda book, ai ma ko baba ke ma kin ladabtar da shi kan ina bukunka.
Sheikh, ka yi batun yare. Yawancin yaran nan in suka zo, Hausansu, kamar yadda ka yi, kamar yaren nan wasu na kula da batun yaren yaransu, waɗansu kabilu daban.
Na'am, sun soma yanzu haka suna yi.
Amma mu Hausan nan, yaran nan suna, muna gwada musu?
Eh, gidaje da dama individually suna da effort, ana ma yara Hausa, suna jin Hausa, ko da yake ba Hausa irin dai na hada da Turancin nan ne. To yana nan, yana nan, kun zo ku ji kuma kaman an fito da wani Hausa kuma irin daban na Amurkanci. Kamar da nan muka fito da shi, ai mutum ya fito arewa ya zo Ghana nan na Hausa, san wanga dan Ghana ne.
ya ce maka Hausan Ghana.
An zo a samu irin shi kuma Can.
daga can.
Amma ni nawa ne, in muka so mu ajiye 'ya'yanmu, muka ba su lokaci, malami na Hausa da su, gida kuma ana Hausa da su, sun zo suna fahimtar karatun cikin Hausa, to ya yi musu amfani kuma.
Sauki.
Ga Turancin ga Hausa. Domin kana da iri biyu yana taimakawa cikin fahimtar karatu sosai. Shi yasa ni na encourage mu yi wannan gargajiyar mu na Hausan, sannan kuma mu yi Turancin. In mun je class mu yi Turanci su duka. In an wase, mu namun da ke tare da mu, domin kamar da na faɗi, community community ake rayuwa a America. Yasa in yaron shi dan Senegal ko dan Gambia, in ya je gida, in zai je masallaci, ya je masallacin su ne.
Ya ji abin da ake
Aha, ya je masallacin su, don baban da umman masallacin Senegalese zai te.
inda suke zuwa
Sa ana Hausa a yaren su wurin, kuma na ga yanzu ana musu halaka, malamin na yaren su. Shi yasa ni na gani sun taso da wannan. Ha, sa mu ma na nema ya kai lokacin da mu ma za mu iya muna yin wannan. Amma su suna taimaka malluma, suna samun lokaci suna zama. Amma mu namu ba mu taimaka malluma, kuma muna son yaran kuma su yi karatu. Wannan kuma ba zai zama, ba zai yi.
Abin da yasa nake tambayan ka batun Hausan bakin yaro, kamar yadda ka ce wanda ya fito arewa duka in ya zo nan ga yana ganin Hausan mu, amma duka Hausawa ne.
Hausawa ne.
Amma kowa da yanda karin Halishin shi yake.
yake fadiwa. Don namu mun doke wasu yare nan garin ga na Ghana mun sa ciki.
Muka sa ciki. Sai muna fahimtar namu.
Haka kuma su ma Muna fahimtar namu.
Su ma suna fahimtar nasu. Abin da yasa nake tambayan ka, ina da wata cousin ne. She muna fira da yaran. She ina tambayan ta gado, ina gado? She ta ce gido. Ka gani? Amma ta san abin da nake nufi. She ina tambayan umman. She umman ta ce ta yi, ta yi, ta yi yanda ita kuma take fahimtar cikin halishin nan take juyawa. Shi sa Sheikh, ba duban wurin nan a juya muna.
Wurin nan ya fito kamar na faɗi miki, in muna yawan zama da su, muna karantar da su, muna karantar da su. Ka duba yawancin littattafan da muke ba da ma'anan shi, Hausa na cikin Larabancin ma da kanshi. Shi yasa yaro ya zo ya so mu fahimtar Hausan, yana jin Hausa, in dai muna zama da su, muna karatu da su, mu samu lokaci musamman da za su ta zuwa, a encourage su, suna zuwa suna ji. Kaga lokacin Hausan ya ta gyarawa. Wurin nan ma za ka ta gyara musu Hausan. Amma banda wannan, yanzu akan ga kowa na yi nashi ne, ana sawa kowane word ya ga yayi a sa.
Yayi kenan.
Kamar da na tuna wani lokaci muna Saudiya, sai muka gamu da wani almajiri tare, shi dan Kaduna ne. Wai yana zuwa ne yana jin Hausan mu domin yayi dariya.
Kawai.
Eh, mu yan Ghana, domin yayi dariya. Wai muna cewa in ka je gaba sai ka don. Wai muna cewa in ka ce je gaba, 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 ka je gaba, ka je gaba sai ka don. Sai ce, ya ma na wannan? To kaga irin shi kenan.
Tankan ya gama shi da wani
Ya gama shi da wani iri na nan. Shi yasa mu kuma can yaro ya tashi aka ne ya ce maka, ya sa, kamar misali, yaro zai tambaye ka kudin abinci, ya ce, "Daddy, can you give me kudin abinci?" Kaga ya ce kudin abinci, ya gama Hausa.
Ya gama da Hausa da Turanci.
Ha, to amma ana nan ya zo ya ji Hausan, yanzu ya faɗi, "Daddy, ba ni kuɗin abinci." To muna bukatan wannan duka, muna bukatan mu effort. Amma suka zo nan, kaga sai su zo da Hausa, su zo da karatu, su zo da Alkur'ani, domin an ba su lokaci mai yawa.
Kuma malami na saye kansu yana gwadawa, kuma malamin kuma ana biyan shi.
To, in ji Sheikh, wai domin in mai shin ya zo nan, ana ganin sakiya. Shi sa mun cira da 'yan nan hannu, muka cira da kuma 'yan can. In ji Sheikh, wai an don. Shi sa da mu bude phone lines mu. Muka bude phone lines mu da ku ke yi akan Gaskiya Plus TV, yanda da mu duka makaranta karatu muke yi. Ban sani ba, baki sani ba. Sheikh ma in ka ce ya ce mai shi kuma yana koyo ne. Shi yasa abin haka yake. Watakila ke da kike zaune kika yi shiru kina jin mu, ke ma kina da wani abin da zaki ki faɗi da za mu samu ci gaba. Mun bude phone lines, yasa da mu da ku ke yi akan Gaskiya Plus TV. Sheikh, kafin wani dai ya zo kan line, ni kan batun yaran nan ke damuna.
Haka.
Dan kaga yaro wai ya je ya ci, mun taba duba kan social media wani yaro da ya fushi ya bata kayan daki duka. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amin wa alaiki salam. Yi hankuri, sunanki da inda kike kira.
Sunana Gazila, ina kira ne daga Salaga.
To, muna jinki.
Ina gaida malam.
To, malam na ansawa.
Ina gaida Hajiya Lami.
To, mu duka muna ansa, Nabila.
Maudu'in ki na mini kyau ne, Allah ya saka da alheri.
Amin, amin, amin.
Allah ya biya.
Amin, amin, amin.
Allah ya sa mu ji muna aiki da shi.
Amin, amin, amin.
Salamu alaikum. Na gode.
Alaikum salam. Mu ma mun gode. Sheikh, kafin wani dai ya zo kai kan batun yaran nan dai. To, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yi hankuri, sunanka da inda kake kira.
Abdulrashid Abdulwahab daga Kumasi.
To, Abdulrashid Abdulwahab, muna jin ka. Kumasi wani unguwa?
Kumasi kuma Asawase kuma Sabon Zango.
To, ka gama bin duka kenan, mun gode.
Gaskiya na farko ina ma malam godiya kwarai. Ubangijin Allah ya kara malam azaka, kuma Ubangijin Allah ya kara ma malumman mu hankuri kan da za su iya suna tarbiyyantar da yara wurin batun karatu. Amma na farko abin da ni zan faɗi shi ne, kin ga dai yaro, mutane uku ke tarbiyyantar da yaro. Na farko, kin samu yaro in ya je makaranta, malami na tarbiyyantar da shi ko school teacher na tarbiyyantar da shi. Sa'an nan in ya zo gida, uwa ko uba na tarbiyyantar da yaro. Kin ga in yaro na samun haka, dole karatun shi ya yi kyau. Wani lokaci iyaye ya kamata su taimaka ma malumma, domin malami kawai bai gwada ma yaro karatu.
Haka.
Ba zai haka ba. Sa'an nan yawanci kuma Sheikh ya faɗi abin da ke ba su da matsala sosai outside. Sai ki samu yaron nan, mamman shi da baban shi ba su ne, suna need service uwa, suna need service uba, amma uwan da uban ba su tare sun uba su. Wani lokaci ne shekarar tarbiyyar rayuwar yaron nan ya zama wani abu daban. Amma saboda Allah, mu abin da muke roka shi ne, iyaye don Allah mu yi hankuri, mu ta taimakon malumman nan. Ko nan gidan, wallahi ko nan gidan, kin samu uwa ta shiga daki ta kwanta, bata damu da yariya na waje yaro, ko uba ya shiga ya kwanta, diyan shi na waje, an buga karfe 9, an buga karfe 10, mu duka ba mu damu ba. Amma inda shanu yake da shi ko rago yake da shi, ya kawai an kulle shanu ko rago. Saboda Allah, iyaye mu yi kokari, kuma wurin batun aure mu jama'a, nan ya kamata ka su mace mutum ya kamata.
To.
Wannan yana da kyau kwarai.
To.
Saboda shi, ban kar dame ku da surutu, ni da Abdulrashid Abdulwahab. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barakallahu fik.
Mun gode. Sheikh, ka ji maganar da ya faɗi. Maganar shi gaskiya ne. Dan in yaro ya komo makaranta, ya kamata kamar yadda ka faɗi.
Aiwa, ya tabbatar.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Yi hankuri, me shi ya low volume nan kadan. Yi hankuri, kashe.
Wa alaikum assalam.
Yi hankuri, sunanki da inda kike kira. Yi hankuri, wanda dai kira duka, ka low volume, kada kashe, kaki ji kanki ko kaka ji kanka. Salamu alaikum. In da repeat, ka ji abin da ka faɗi ko kin ji abin da ya kamata.
Alaikum.
Amin wa alaikum salam. Yi hankuri, sunanka da inda kake kira.
Sunana Kamil, ina call daga Kumasi.
To, Kamil, Kumasi wani wuri?
Ina call daga Apidja.
Apidja, to, Kamil, muna jin ka. Duniya na jin ka.
Na farko dai ina gaida ku.
Muna ansawa.
Ina gaida masu sauraron Haske TV duk baki daya. Da Gaskiya TV.
To.
Gaskiya na ji daɗin maudu'in da kuke yi sosai, saboda yau in muka duba yanayin tarbiyyar da ake ba yara, gaskiya shi in ce bai yi ba. Saboda yau kamar yaran nan su.
Oh.
Line.
Ya fita kan line. To, muna jin ka. Wani na kan line. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Kamil, ka shigo. Sannu ka dai, yi hankuri rage.
Sunana Amina daga Kumasi, Aboabo.
Ya sunanki?
Amina daga Kumasi, Aboabo.
Wani Amina, Aboabo wani wuri?
Aboabo, unguwanku na da.
Amin. To, muna jinki.
Ya kuke, ya kokari?
Alhamdulillah, Amina.
Allah saka muku da alheri.
Amin, amin, amin. Muna jinki, Amin.
Ku sannu ku da kokari.
Sannu ka dai, Amin.
Allah ya saka muku da alheri.
Amin, amin, amin.
Allah ya ba malam lada.
Amin, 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 amin.
Mun gode, Allah ya biya muku.
Amin.
Da kokari da kuke yi da mu, Allah ya taimaka.
Amin, mu ma mun gode.
To, salamu alaikum.
Amin wa alaiki salam. Ina duban Amin Malam Umaru ne. To, Allah ya kare mu. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Yi hankuri in kuka kira. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannu ka dai, yi hankuri, sunanki da inda kike kira.
Sannu da yini.
Sannu ka dai, sunanki da inda kike kira.
Yi hankuri, ina kira da Kasoa kuma.
Eh, Allah. Yi hankuri in kuka kira, kullo, sai ku same mu, mu same ku, da mu da ku ke yi. In ba da ku ba bai yi. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yi hankuri su.
Barka da wuni.
Barka ka dai, yi hankuri, suna da inda ke kira.
Sunana Ciroma daga Eastern Region, Koforidua, Zango.
To, Ciroma, ya mutanen Koforidua?
Lafiya lau.
To.
Ya kuke?
Muna lafiya, baba.
To, muna godiya da irin maudu'in da kuka ajiye muna.
To.
To, gaskiya irin tarbiyyar da ake ba yaranmu daga kasan waje yana da ban tsoro. Ina ji na taba zama kaɗan daga New York. Na ga wasu waɗanda yake in za kai yara makaranta, mai shi in ya yi kokari ne ya kai yaro ya jira, in yaron ya gama karatu ya zo da shi gida. Wani na nan ma bai da lokacin ma da zai kai yaro. Wani in ya kai yaro sai ya ce wa matan shi za ni aiki, in yaron ya gama ki ɗauko shi, sai ita ma ba ta da lokaci. Wallahi ya bari yawanci rayuwar yara da tarbiyya yana da hatsari. Saboda shi muna roƙon malam shi da yake yana can, don Allah ya sa ido ko kuma a ba sauran malamai shawara yadda za a yi yaranmu da ke can su kuma su samu tarbiyya mai kyau. Saboda lamarin akwai hatsari ciki.
To, mun gode.
Allah zai taimake mu.
Amin, amin. Mun gode, Ciroma. Amin wa alaikum. Ciroma, mun gode. A gai min da babana Burin Kuma. Ina gaida shi. Shai, ka ji ai.
Maganar da ya faɗi gaskiya ne. Hajiya, akwai wani na zuwa don saboda domin kar ya zo ya biya kudin wata. Shi ga
To, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Yi hankuri, suna da inda kike kira.
Sunana Alhassan Ridwan.
To, Alhassan Ridwan, muna jin, daga ina?
Daga Sabon Zango.
To, muna jin ka.
Ka ga yanzu problem nan kamar dai iyaye ne. Don ina tuna kamar dai muna karatu, muna use kamar 2 days an kai maka bulala, ka bi dan na bi dan wana, mun je mun wurin da za mu duka yana koya mini. Aya abin ya Ayatul Kursi. Kan yanko.
Yanzu an je karatu an ce kar a yi ma yara bulala. In ba yi ma yara bulala ba, ya ne za a yi mai shi ya gane? Abin da muke da shi kai kenan, iyayen nan su sa ido.
To,
a gani ana taba yaran nan, samu suna fahimta abin da ana yi.
To.
Ba ka ban, ni hakan ga ni na fara karatu ba an ce bulala ba, amma an ce bulala 2 days, abin da an ce koya na koya. Abin da muke da shi zan ga.
To.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Alhassan Zango, mun gode. Sheikh, me kake da shi na karshe? Last call muke.
Duk maganan da suke yi duka sun tabbatar da zance da na yi ne, cewa iyaye daga can sun shagalu, sun damu da neman kudi, da neman arziki, da neman yara su je da yake school ma, wancan school ma dama free ne. Amurka yaran mu tun daga primary school har zuwa sama duka free suke zuwa.
Face to, sai Sheikh, ba ya doki wannan kudi da da ka biya, ka biya makaranta.
Mu doki mu sa, mu ajiye malluma. Ni nawa abin da ke damuna ne. Musulmi na son komai free, dan zango komai free, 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 har ya zo kai na son a ba yaro karatu free. Sai sa akwai gaggan malluman da za su gwada karatu, amma a ajiye su, a musu, a ba su tallafi, a ce malam, don Allah gashi, gashi, gashi. Yawancin Larabawa da sauran jama'an da ke wuri suna yi. A ajiye malami ana biyan shi, nashi ne gwada ma yara karatu, kuma su suna samu. Sai me yasa ne mu ne namu ne bai yiwuwa? Kan muna da malluman yan Ghana da yake an doke su, waɗansu daban sun doke su, ba yan Ghana ba. Suna gwada ma 'ya'yansu karatu, suna ba da sallah, ana biyan su.
'Yan Ghana da suka te, wasu sun ɗauke su
suna cikin malluman mu, malluman da suka bar nan suka te.
An ɗauke su ana biyan su.
Larabawa da wasu iri daban sun dauke su suna biyan su, kamar da za a doke ki aiki, aka doke shi yana gwada ma yara karatu, yana gwada musu komai. Yaran suna samun karatu kuma suna samun tarbiyya.
She me yasa mu ba mu yi?
Ba mu yi shi yasa don mu ba mu mai da shi wani abu ba, ba mu bai da ainihin addinin wani abu ba. Mun fita kan asali, shi yasa wahalan da muke sha kenan.
Malam, menene na karshe da ka yi gaisuwa?
Amma a nasiha na karshe shine muna da lokaci har wa yau. Matukan muna da numfashi, muna rayuwa, muna da lokaci mu komo mu fahimci addinin Allah, mu fahimci addinin Annabi Muhammad. In mun gane asalin ya nuna da kyau, muka san aure yana ayyafan yaro mai albarka. In kika iya zaman aure, kika zauna da kyau, kika yi biyayya, kin samu yaro mai albarka, kuma karatun kuma ya shiga. Amma kika bijire ma mijinki, kika ce kai duniya ya kike so, kina son yaro ya je ya zama menene menene, ya samu duniya, she kika rena mijinki, kika bar aure, kika te kina aiki, kina abin da kika ga dama, to ƴaƴan ma da kansu sun taina gesin ki wata rana, kuma Allah kuma zai kama ki ran tashin alkiyama. Muna da lokaci mu tuba mu koma ga Allah, in dai muna son mu yi abin da ya kamata.
Malama, gaishe da Mrs nawa. Tana kallon ka.
To, Allah Ubangiji mu Allah ya aje ta lafiya.
Amin, amin.
Na ga anya ga nesa ta tuka mota har ta kai nan. Ubangiji mu Allah ya saka mata alkhairi.
Amin, amin.
Allah ya saka mata alkhairi.
Na san Mrs na kallon Sheikh. Sheikh, wai Allah ya saka, ita ta tuka Sheikh ta kawo. Allah ya saka miki. Sunanta Sheikh?
Sunanta Zainab.
A'a, Zainab, mun gode. Kin tuka Sheikh kin kawo muna shi. Haka muke son ana yin abin. To jama'a, kun ji maudu'in da muka faɗi kan batun reno 'ya'ya. Ba shiga can, ba shiga nan. Mu duba inda ya ɓata mu gyara. Abin bai karye ba, ya lankwashe ne. Shi sa ku bar mu gyara komi mu, mun samu komi daidai. Nan dan doki wanga dama in gaida Alhaji Alhassan Jata 1 da kake kasuwa da mai Samaru nan kasuwa. Alhaji Mamman, Allah ya saka muku da alheri. Na Dobro, Alhaji Danjuma Caesar, Allah ya baka lafiya, kai da Alhaji Idris. In ji Hausawa wai laifin daɗi karewa, amma zan gaida producer na Kamal da Muhammad da Ridwan da JM, ina gaida ku. Laifin daɗi karewa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Duniya ta ishe ni, ba ta ma ko burge ni, kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu mai son kula ni, in na fito an ka gani.
Ta min budurta, na kamu